أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba sai don tunasar da 'yan uwa musulmai kan abin da ya shafi wannan addininmu na wato musulunci. Kamar yadda muka ga title da muka sa, wato shine cewa lallai bin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duka wajibi ne. Sannan inkarin tabbataccen hadisi da ya tabbata ta hanyar da malamai suke tabbatar da hadisi, yin haka kafirci ne. Kusan wannan shine kanin wato ɗan tattaunawar mu. Kamar yadda aka sani, Allah subhanahu wata'ala ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama don ya yi bayani wa wannan al'umma na saƙon wato Ubangiji. Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani mai girma don ya yi bayani wa mutane. Allah ce wa nazzalna wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Allah ce mun saukar maka da Alƙur'ani wato don ka yi bayani wa mutane abin da muka wato wahayi zuwa gare su. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai yin bayani wa mutane na Alƙur'ani mai girma. Babu wani wanda zai bi wata hanya zuwa gurin Allah, babu wani wanda zai yi wata fahimta kan wato karɓaɓɓiyan fahimta a cikin abin da ya shafi littafin Allah, wato sai ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wazifarsa, aikinsa shine isar da saƙon da Allah subhanahu wata'ala wato ya turo su da shi. Abu na farko. Abu na biyu, Allah subhanahu wata'ala wato da ya sa wajibin a yi imani da shi, sai kuma ya sa wajibi ne a yi imani kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasuli. Allah ce ya ku waɗanda ku yi imani, ku yi imani da Allah da kuma wato manzansa. Ku yi imani da Allah da kuma wato manzansa. Shi yasa duk gunda Allah ya zo ya ce a masa biyayya, zai ce to ayi biyayya wa annabinsa. Allah ya ce kul ati'ullaha, sai Allah ya ce wa ati'ur rasul. Ka ce wato su yi biyayya wa Allah, sannan su yi biyayya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da haka wato mutum bayi da wata hanya da zai bi ta zamo karɓaɓɓiya sai ya bi biyayya wa Allah wato da manzonsa sallallahu alaihi wasallama. Haka hadisai da dama suka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar hadisi Abdullahi bin Umar, manzo Allah a cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah yake cewa buniyal islamu ala khamsin, sai ce shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Wato an gina musulunci akan ababe guda wato biyar ne. Na farko, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wato manzansa ne. Haka ya zo a hadisin Abi Hurairah shi ma a cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yu'minu billahi wa rasuli. Annabi Allah ya ce an umarce ni in yaƙi mutane har zuwa lokacin da sai sun yi imani da Allah da wato manzansa. Haka ne ya zo a hadisai masu yawa, irin hadisin Ibn Abbas, hadisu Wafdu Abdul Qais, haka hadisu Jibril, hadisin Umar a cikin Sahih Muslim, hadisin Abi Hurairah a cikin Bukhari da Muslim, akan cewa idan kai imani da Allah dole sai ka imani da annabin Allah. To tambaya anan, me imani da annabin Allah? Kamar yadda muka sha maimaitawa, imani da annabin Allah na farko ta'atuhu fi ma amar, wa tasdiquhu fi ma akhbar, washinabi ma naha anhu wa zajar. Na farko malamai suka ce ta'atuhu fi ma amara, yi masa biyayya cikin duk umarni da yayi. Daga cikin gazgata cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, Wato shine yi masa biyayya cikin dukkan umarninsa. Annabin Allah ya ce ka cika gemu, ka share. Ya ce ka ɗage sirrinka, ka take. Annabin Allah ya yi jalsatul istira, ka ƙi. Annabin Allah wato ya ɗora hannunsa na dama akan haguna, ya ɗora hannunsa na dama akan haguna a cikin sallah, duka kaki. Ƙarya kake ko ka ce kai masoyin annabi ne, ƙarya kake ko ka ce kai mai mabiyin annabi ne. Da haka abu na farko suka ce ta'atu fi ma amar, yi masa biyayya cikin duk umarnin da yayi. Daga annabin Allah ya faɗi wani abu, mutum ka zo ka saba cikin wannan umarnin, to baka imani da annabi Muhammadu manzon Allah ba ne, baka imani da haka ba. Hadisi ya zo a cikin wato Mu'jamul Kabir na Imam Tabarani, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Zainab, wato Bintu Jahsh, yake cewa zaki auri Zaid. A lokacin Zainab bata zata umarni annabin Allah yake mata, ta ce gaskiya Rasulullahi ba zan aure shi ba. Annabin Allah ce sai fakin auri Zaidu. Zainab ta ce gaskiya Rasulullahi ni ba zan aure shi ba. Suna cikin wannan faɗa da faɗan, sai annabin Allah, sai wannan ayan ta sauko: ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah ce bai kasancewa ga mumini namiji ko mumina mace idan Allah da annabinsa suka yi hukunci ya zamanto suna da zaɓi. In Allah da manzon suka yi hukunci ga gurin mumini, wato babu zaɓi. Wa ma kana a lokacin da wannan ta sauka, faradiyat fa sallamat, Zainab ta yadda ta mika wuya, kamar yadda zuwa cikin Al-Mu'jamul Kabir na Imam Tabarani. Kenan daga cikin alamun ka gazgata Annabi Muhammadu manzon Allah ne shine ta'atuhu fi ma amar. Na biyu, tasdiquhu fi ma akhbara, gazgata shi cikin duk labarin da ya kawo. Duk abin da annabin Allah ya faɗa, idan ka yadda da guda misali 99.9, ka ƙaryata ɗigo ɗaya, baka imani da shi ba. Dole lazim wato sai annabin Allah ka gazgata shi a cikin duk wani abin da ya ba da labari. Duk abin da annabin Allah ya ba da labari na hadisansa sai kai imani, sai ga wani hadisi ka ƙin imani da shi, to imaninka akwai tasgaro. Matsalan da ta taso akan hadisan iyayen annabi, wanda kwanaki mun ɗanyi na ɗanyi ta'aliki a kai, wasu daga cikin 'yan bid'a suna ƙaryata wannan hadisin, suna suka, suna zagi, suna ƙaryata su Imam Muslim, su Imam Abu Dawud, Imam Ahmad ibn Hanbal, Ibn Hibban, Imam Al-Baihaqi, waɗanda suka rawaito hadisin da makamantansu, wato suna sukan su, suna cin mutuncinsu. To yin wannan tsarin kafirci ne. Idan hadisi ya tabbata, idan mutum ya inkarin sa, to yin hakan kafirci ne. Shi yasa wancan lokacin na ba da sanarwa na ce mu yanzu mun kare da wannan hadisin, mun gama. Wanda ke ga hadisin bai inganta ba, ko sanadinsa ko mataninsa, to sai ya zo mu tattauna a ilmanci, mu yi dirasan mataninsa wato da sanadinsa. Da haka daga cikin abubuwan da zai nuna ka shaida ba Annabi Muhammadu manzon Allah ne, akwai tasdiquhu fi ma akhbar, gazgata shi cikin duk abin da ya ba da labari. Kamar inda na faɗa, annabin Allah subhanahu wataala, annabin Allah idan ya faɗa magana ɗaya, ka gazgata duka, ka ƙaryata ɗaya, to baka yi imani da shi ba. Tasdiquhu fi ma akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar, nisantan abin da ya hani sannan kuma ya tsawatar a kai. Duk abin da annabin Allah ya hani ya tsawatar a kai, shi ma mutum ya nisance shi. Wannan alama ce da ka shaida shi annabin Allah ne. Sannan daga cikin shaidawa babu mota da gaskiya Annabi Muhammadu manzon Allah ne, akwai tahkimu inda tanazu, wato sanya shi ya zamanto alƙali a lokacin ja'in ja. Matsala kaza kai ka musa ta, ni na ce akwai ta, to sai mu ɗauko annabin Allah ya sanya ya zama mana alkali tsakaninmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala wa rabbika la yu'minun la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan sababin saukan ayan, manzo Allah wato wasu sahabbai guda biyu ne wato suna saɓani, wanda ɗayan yana da lambu, ruwa yakan fara ɓuɓɓugowa daga lambunsa sai ya gangara lambun makwabcinsa. Ta wannan lokacin wannan sabin idan ruwa ya gangaro cikin lambunsa sai ya datse shi ba tare da ya ƙarasa lambun makwabcinsa ba. A lokacin sai saɓani ya shiga tsakaninsu, sai wannan bawan Allah ya kawo ƙaransa a gurin annabin Allah. Sai annabin Allah ya ce a'a, idan ruwa ya jika lambunka to ka buɗe makwabcinka shi ma ya samu.
Hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Buɗan bakin wannan mutumin sai ke cewa ai kayi wannan hukuncin ne sabiya ɗan baffanka ne, shi yasa ka masa irin wannan hukuncin. Sai wannan ayan ta sauka. Allah ce fala wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, ba za su imani ba. Mutane ba za su taɓa imani ba. Sai yaushe? Allah ce hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sanya ka alƙali, ka zamo mai hukunci cikin duk abin da ya auku tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sannan kuma ba za su ji wani kunci a cikin rayukansu da abin wato akan abin da ka wato ka hukunta ba, su miƙa wuya, miƙa wuya. Da haka mutum musulmi na ƙwarai, mumini, ba a ce masa annabin Allah ya ce, ka zo da guntun tunaninka da dabbancin tunaninka karyata wannan hadisin. Mumini na ƙwarai ba a samun saka kwata-kwata. Muminin ƙwarai daga an ce masa annabin Allah ya faɗa, to fa an hura tashi, an gama. Duk lokacin da annabin Allah zai faɗi magana, ka fara wai tunanin cewa a anya wannan maganan ta tabbata, anya ba ta kama hankali na ba, to ka binciki imaninka. Ke yasa manzo Allah ya faɗa yake cewa ya kusa lokaci zai zo da za a samu mutum ya kishin gide akan kujeransa, lamari ya zo masa daga cikin umarni na a hadisi, ya ce a hasbuna ma wajadna fi kitabillah, ya ce a abin da muka samu a cikin littafin Allah ya ishe mu. Ta yau an samu masu karyata sunnonin annabin Allah, wasu an samu a can baya dama sun karyata sunna jumlatan gabaki ɗaya, suka ce kowace sunna Qur'ani ya ishe mu, wanda su ne yanzu aka samu burbushin su ‘yan mai tatsi ne, wanda su ne ba ruwansu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su kawai iya abin da suke aiki da shi wato shine Qur'ani, amma hadisi babu. Wanda muka ce ba inda za a yi kana musulmi ka yi aiki da Qur'ani, muka ce babu, domin abubuwa da yawa ba za ka same su a cikin Alkur'ani mai girma ba. Da Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsayi da sallah, bayani akan sallah gwari-gwari da tafsilinta ba ta cikin Alkur'ani. Allah ya ce wa atuz zakata, ku ba da zakka, bayani akan zakka gwari-gwari ba ta cikin abin nan. Yanzu nisabin zakka idan dukiya ne sai ka ta kai nawan cire, in dabbobi ne sai ta kai nawan cire, idan wato kayan gona ne sai ya kai nawan cire. Babu wannan a Qur'ani, sai ka dawo hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Aikin haji sai ka kamo hadisi za ka ga bayanin sa gwari gwari, dawafi guda nawa zan yi, babu a cikin Alqur'ani, sai ka dawo hadisi. Sannan ta ina zan fara, ta ina zan gama, sai ka dawo cikin wato hadisi. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala duna alayhi an yatawafa bihima. Dawafi baina sa'i baina as-safa wal marwa, sai ka dawo hadisan annabi zaka samu abin nan. To an samu wanda su gaba ki ma suka ce ba za a yi amfani da hadisan ba, duk abin da manzo Allah ya faɗa ƙarya ne, wani ne ya zo ya faɗa. Akwai kuma wanda su kuma an same su, su sun yadda da wasu hadisan amma kuma ba su yadda da wasu hadisan ba. Sun yadda da wasu hadisai, wasu hadisai kuma wato ba su yadda da su ba. Idan an zo hadisi idan ya saba wa hankalinsu, idan ka koma irin su Jahamawa, Mu'tazila, Shi'a, wanda Shi'a mafiya yawan 99 hadisan annabi sun yi watsi da shi. In ga Shi'a sun ɗauko wani hadisi suna buga dalili da shi, wato sai hadisi ne wanda ya dace da wato mazhabin su, ya dace wa abin nan ɗinsu, suka yi watsi da abin nan. Haka nan idan ka zo a sha'ira da makamantansu. So kamar yadda muka faɗa, Allah subhanahu wataala yin da ka tsinci kanka a cikin duniyan nan ya shawarce ka. Daga ni har kai babu wanda Allah ya shawarce shi cewa zan kawo shi nan gidan duniya. Dukkan mu farkawa muka yi muka mu a duniya. Ba wani wanda ya isa ce ya san lokacin da aka haife shi, ya san zaman da ya a cikin mahaifiyansa. Ba wani wanda ya isa ya faɗi wannan, babu shi. Duka mun wayi gari mun gan mu a cikin duniyan nan ne. To yin da Allah ya yi ka a cikin duniyan nan, ka wayi gari ka ganka a cikin wannan duniyar, to haka nan kuma ya ga dama ya tsara abin da ya ga dama a kanka ko akan waninka. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah ce ba a tambayan Allah kan abin da ke aikata. Wa hum yus'alun, su bai su ake tambaya. Su bai su ake tambaya. Kuma shi fa'alun ne lima yuri. Yana aikata abin da ya ga dama ba tare da ya nemi shawaran wani ba, ba tare da ya nemi yaddan wani ba. Allah yana yin abu ne a matsayin shi na Allah shi ishashe. Da haka hadisan da wasu daga cikin yan bidiya suke ƙaryatawa, to su sani fa yin hakan kafirci ne.
Ƙaryata tabbataccen hadisi ga annabin Allah kafirci ne. Haka nan maganganun a'imma wato suka ringa bibiyan juna akan cewa idan sunna ta tabbata mutum ya ƙaryata, suka ce to ya zama arni. A sahun gaba wato akwai wato malamin wannan al'umma, habarul umma, Abdullahi ibn Abbas. Ibn Abbas, Allah ya kara masa, ya ce man kafara bir rajumi faqad kafara bil qur'ani. Wanda ya kafirce da rajamu, wato jefe mazinaci ko mazinaciya wanda ya taɓa yin aure ko ta taɓa yin aure. Domin khawarijawa sun yi watsi da hadisan rajimu, ba sai abin nan da shi ba. Haka nan ka dawo yanzu yan qur'aniyun, ko mu ce yan mai tatsire, su ma sun yi watsi da waɗannan. To Ibn Abbas ce duk wanda ya kafirce da wato man kafara bir rajumi, wanda ya kafirce da wato rajim, jefe mazinata wanda suka taɓa yin aure, faqad kafara bil qur'ani min haythu la yahtasibu, wato da haƙiƙa ya kafirce wa alqur'ani ta hanyar da bai ma sani ba shi kanshi. Wa zalika qaulullahi azza wa jalla, malaka hakan shine fa Allah subhanahu wa ta'ala, ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, yahudu da nasara, qad ja'akum rasuluna, da haƙiƙa annabinmu ya zo gare ku, yubayyinu lakum kathiran, yana bayyana muku da yawa, mimma kuntum tukhfuna min alkitab, wato da yawa cikin abin da kuke ɓoyewa, kuke kin bayyanawa daga cikin littafi, annabinmu ya zo wato yi muku bayani akan shi, a cikin suratul ma'ida aya ta 15. Fakana mimma akhfahu ar-rajm. Ibn Abbas yake cewa daga cikin abubuwan da Ahlul kitabi suka ɓoye a cikin littafansu akwai ar-rajm, kamar yadda hadisan suka zo a cikin Bukhari da Muslim. Sun ɓoye ayan, amma Allah ya saukar musu da wannan. Kuma har a yanzu idan mutum ya koma Bible zai ga wannan ayan tana nan na jefewa. To Ibn Abbas yake cewa daga ciki akwai ayan jefewa wanda Allah subhanahu wataala ya wato annabin Allah ya yi mana bayani a cikin wato hadisansa, wanda wannan wato hadisi ne wanda ya kasance, ko in ce asar ne sahihi. Ibn Hibban wato ya fitar da shi a juzi na 10, shafi na 279, rakamin hadisi kuma na dubu wato huɗu da ɗari huɗu da talatin daidai. Sannan Imamul Hakim Abu Abdullahi Nisaburi ya kawo shi a cikin Al-Mustadrak nashi a namba hadisi na 8000 wato da sittin da wato tara, wanda ya ce sahihul isnadi wa lam yukharrijahu, ya ce hadisi ne mai isnadi ingantacce amma Bukhari da Muslim ba su fitar da shi ba. Sannan Imamu Tahawi shi ma ya fitar da shi a cikin Sharhu Mushkil al-Athar, wanda a rakamin hadisi na wato 5800 wato da 64, wanda Imam Shaibu Arnaut wato ya inganta shi ma. Sannan Abu Ayyuba Sakhtiyani, wanda yana cikin manya-manyan salaf, yake cewa idza haddathta ar-rajula bis sunna, idan ka zo ka ba wa mutum labarin wata sunna, annabi ya ce kaza akan matsala kaza, faqala da'ana min hadha, ya ce bar mu da wannan, mu ba ma buƙata, ba ma so, da'ana min hadha wa haddithna min alqur'ani, ka ba mu labari kawai daga alqur'ani, falam annahu dallun mudillun. Ayyuba Sakhtiyani ya ce to ka sani wannan bacacce ne mai batarwa. Duk wanda za a ce masa annabi ya ce, yayi watsi da shi, ya ce a kawo musu a Qur'ani, Ayyuba Sakhtiyani ya ce wannan ka sani batacce ne mai batarwa. Wanda wannan ya zo a cikin littafin Alkifaya fi ilmin riwaya, wato shafi na 16. Sannan Muhammad bin Nasr al-Marwazi, Allah ya ji kansa, yake cewa wato man ankara akan wato shafa akan kuffai ne, akan shafa akan kuffi guda biyu, yake cewa man ankara zalika lazimahu inkara ko lazimahu inkaru jami'a ma zakarna min as-sunani wa ghairi zalika mimma lam nadhkur. Yake cewa duk wanda yayi inkarin wato shafa akan kuffi, su ma an samu yan bid'an da suka yi inkari akan haka, ya ce duk wanda yayi inkarin haka to ya zamanto lazimi ya ƙaryata duka sauran wato sunnoni da aka ambata. Yace wato da aka ambata. Na'am, ya ce wato ya zama lazimi inkarin duka sunnoni da aka ambata. Wa zalika kurudun min jama'ati ahli islam. Yace yin inkarin kuma sunna hadisi ya tabbata, wannan fita ne daga cikin da'iran musulmai, fita ne daga cikin dandazon musulmi. Annabi ya faɗa ka ce bai dace da hankali na ba, ko kaza da kaza da kaza da kaza, Ka ringa hankalta gabatar da hankalinka akan wannan nasin, to wannan fita ne daga addinin musulunci. Da haka yan bid'a da suke zuwa suke musanta hadisan annabi ko suke kwasan wasu su yi watsi da wasu, yin hakan fa kafirci ne, fita daga musulunci ne. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Allah ce yanzu za ku yi imani da sashin littafi kuna kafircewa sashin littafi. Annabin da ya kawo bayani akan azumin da kake yi, da bayani akan sallan da kake yi, da bayani akan zakkan da kake yi, da bayani akan sada zumunci da biyayya wa iyaye da kake yi, shi kuma ya kawo hadisin wato bayani akan iyayensa. Shi kawo hadisi akan bayanin iyayensa. Kaga in ma naka karɓe su gabaki ɗaya, in ma kuma wato duk yi watsi da su. Ta wa'annan hanyoyin hadisan da ka ɗauka kana aiki da su, shi ma wannan hadisin da kake karyata ta waɗannan hanyoyin da ya zo. Imamul Ajuri yake faɗa, wato yake cewa jami'u fara'idullahi allati faradaha fi kitabihi, yake cewa dukkan farillan Allah da ya farlanta a cikin littafin sa, la yu'lamu al-hukmu fiha illa bi sunani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To ba a sanin hukunci a cikin duk farillai da Allah ya sa sai ta hanyar sunna, sai ta hanyar sunna ake samu wato bayanai akan su. Malik ya cewa hadha qawlu ulama'il muslimin, ya ce wannan shine maganan, hadha qawlu ulama'il muslimin shine maganan malaman musulunci. Man qala ghaira hadha kharaja an millati al-islam. Inji Imam al-Ajurri yake cewa wanda ya faɗo ta magana ko ma bayan haka to ya fita a cikin wato addinin musulunci, wa dakala fi millatil mulhidin, ya shiga wato addinin mulhidai. Da haka kun ji inkarin sunna, inkarin hadisi, musun hadisi, karyata hadisi fita daga musulunci ne, komawa ne cikin mulhidai, wanda ya faɗa cikin littafin shari'a wato juz'i na farko shafi na 104. Wa qala Ibnu Hazm rahimahullah, law anna imra'an qala la na'khudhu illa ma wajadna fil qur'ani lakana kafiran bi ijma'il ummati. Ibnu Hazm al-Andalus yake cewa da mutum zai ce ba za mu karɓi wani abu ba sai abin da muka samu a Qur'ani, ba ruwanmu da hadisi, ya ce lakana kafiran, da ya zama kafiri bi ijma'il ummati. Da haka wannan in mai tatsinan arna ne, baya halatta ka bi dan mai tatsina sallah, baya halatta ka ci yankansa, baya halatta ka bashi yarka, baya halatta ka je janazansa, baya halatta ka bi shi sallah domin arne ne. Duk wanda ya inkarin sunna annabin Allah ba musulmi ba ne, ba mu haɗa addini ɗaya da shi ba. Haka nan kuma wanda shi bai inkari duka ba amma wasu ne ya zaɓa, ya zaɓi wasu ya yi aiki da wasu, to wannan ma kafirci. Wanda wannan ya zo a cikin littafin al-Ihkam fi usulil ahkam juz'i na 2 shafi na 208 daidai. Imamu su zai cewa inna man ankara ƙauna hadithin nabi sallallahu alaihi wasallam qaulan kana aw fi'lan, yake cewa lallai wanda ya inkarin kasantuwan hadisi annabi Allah na magana ne ko kuma na aiki, shartihil ma'rufi fil usuli, wato sharɗansa da suka zo sanannu a cikin asalai wato a gurin malaman hadisi, hujjatan, wato yin inkarin kasancewan shi hujja ne, to kafar wannan ya kafiri ne, wa kharaja an da'iratul Islami, wanda ya fita a cikin wato dandazon musulmi, wa hushira ma al Yahudi wan nasara, wanda wannan za a tare shi cikin Yahudawa da nasara domin suna suka karanta annabin Allah, aw ma man sha Allah min firaqil kafara, ko kuma cikin waɗanda Allah ya so ya ɗaga shi cikin wato dandazon wato kafirai. Wanda wannan ya zo a cikin Miftahul Jannati fil Ihtijaj bis Sunnati, wato shafi na 4 daidai. Sannan Imam al-Allama Ibn al-Wazir yake cewa inna takdhiba li hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma al-ilmi annahu hadithun kufrun sarihun. Ƙaryata hadisi daga cikin hadisan annabi tare da mutum yana da ilimin cewa wannan fa hadisin annabi ne, ya ce wannan kafirci ne ƙarara. Wannan ya zo a cikin littafin shi mai suna hadis littafin Ibn al-Wazir al-Awasim wal Qawasim, juz'i na 2 shafi na 200 wato da 74. Da haka yan uwa takaicen takaitawa, wannan malaman musulunci abin da suka tafi da shi kenan. Ma dama sunna ta tabbata to wajibi ne a aiki da ita, inkarin ta kafirci ne. Musamman mutum ya yadda ta tabbata, eh mun yadda ya zo a cikin Muslim amma mun karyata, to wannan kafirci ne. Kamar inda na faɗa, duk wasu abubuwan da kake yi a addinin musulunci na annabi da ya zo da hadisai, to wanne za ka gasgata hadisan da waɗannan kadiba kake yi a cikin sallah, a azumi, a zakka, a hajji, me ya hana ka ka gasgata wannan hadisin? Idan ka ƙi imani da shi, to me yasa ka yi imani da sauran? Ta yi misali ka ce ai su sun zo a littafi kaza ne, to shi ma wannan sun zo a cikin littafi kaza. Don haka mutum musulmi na gari na ƙwarai.
Ba a ce masa annabi ya ce, ya tafi wani surkullansa, ya tafi wani hayaniyansa. Idan annabi aka ce ya hura tashi. Yawwa, da haka abin da ya shafi makoman iyayen annabin Allah, annabi Allah wa ma yantiqu anil hawa, baya faɗan sarransa, in huwa illa wahayi yuha, abin da ya faɗa wahayi ne aka yi zuwa gare shi. Annabi ya faɗi makoman iyayensa, kai baka fi shi san iyayen shi ba, baka fi shi girmama shari'a ba, baka fi shi sanin girman su ba, shi ya fito yi bayani akan haka. To kai me naka? Kai me naka? Kamar yadda muka faɗa, idan ka zo ka ce ahlul fatara ne, mun ba da wannan sirraye a wancan lokacin, annabi kuma ya ce ‘yan wuta ne. Wanda ranar mun manta ba mu kawo wannan Abdullahi bin Juda'an ba. Abdullahi bin Juda'an a lokacin jahiliya ya rayu, kuma shine ana ga ba wani mai kuɗi da aka yi a jahiliya a wannan lokacinsa, ba irin taimako da baya bayarwa. Annabin Allah ya ce yana wuta. Nana Aisha ta ce zai amfane shi irin sadaka da zakka da ya ringa cirewa, alhaji ne a zamanin jahiliya. Manzo Allah ce ba zai amfane shi ba, domin bai taba cewa rabbi ghfir khati'ati yawmiddin ba, bai ba cewa Allah ka gafarta mun zunubai na ranar tashin kiyama ba. A wannan lokacin fa ya rayu annabi, kuma shi na cikin wanda aka san su da nagarta, yana cikin waɗanda aka san su da kyauta, amma annabi Allah ce dan wuta ne. To kai ne da rashin kunya zaka gwada mana a ina iyayen annabi suka faɗa? Mu ba annabi ne ya faɗa, kuma ba za mu bar maganan annabi mu ɗauki taka ba. Ba zai taɓa yiwa idan da misali ba magana annabi to shikenan. Amma yanzu duk wani ijtihadi da zaka zo kai, lastihada ma'an nas, ba a yin ijtihadi tare da akwai nas. Idan ka ga ana zancen ijtihadi, to ana zancen ijtihadi ne wato a lokacin da babu nassi, amma lastihada ma'an nas. Matukan an samu nassi, to babu wani zancen kai ka zo kai wani iya ƙoƙarin ka ko ka wani terminologist ɗinka, ba ruwanmu da wannan. Tunda annabi shi yayi bayani, khalas, mu an hura tashi a gurinmu. Kuma wallahi ba za ka iya daga mu akan wannan fahimtar ba. Kuma duk wanda ya ce wai mu muka ce, to akwai hisabi tsakaninmu da shi a gaban Allah. Wanda ya ce mu muka ce iyayen annabi suna wuta, to akwai hisabi da mu a gaban Allah. Amma misali da kaman cewa kai mun karanta a Muslim, mun karanta a Abu Dawud, mun karanta a Musnad al-Imam Ahmad, mun karanta a Sahih Ibn Hibban, mun karanta Sunan al-Kubra ta Baihaqi, mun karanta a cikin irin wannan littafan da haka ka faɗa, to da sauƙi. Amma ka ce wai mu muka faɗa magana daga, to muna da hisabi da kai a gurin Allah. Da haka yan uwa musulmai, ba za ka cika cikakken musulmi ba sai ka sallama wa duk abin da ya zo daga gurin Annabi Muhammadu, sai ka sallama masa. Daga lokacin da ka ji za ka ɗauki kaza ka bar kaza, za ka imani da kaza ka ajiye kaza, to lokacin wato imaninka yana rawa, lokacin addininka yana abin nan. Dole ka gasgata annabin Allah cikin duk labarin da ka kawo. Wannan shine ma'anan wato ahlul athar, ahlul hadith, Ahlus sunna wal jama'a. Su sun mai da lamarin su duk abin da annabin Allah ya hukunci ya faɗa akai shi, khalas, an gama. Wannan shine tsarin mu Ahlus sunna wal jama'a. Da haka mu sani yin inkarin hadisin annabi kafirci ne. Hadisi ya tabbata ingantacce kafirci ne. Kuma na faɗa, duk da wannan matsalan galibi ba mu cika son ma tattauna ta ba, tun da an riga da an shige ta. Mu matsalan iyayen annabi wallahi tun shekaru aru aru mun shige ta. Ta yau ne wasu suke ta ƙoƙarin dawo mana da hannun agogo baya. Sai an manta da matsalar sai ka zo ne ya ƙara fito da ita, sai an manta da wata matsala sai ka je an fara. Amma in ba haka ba, matsala ce bai ma dace a zauna a ta tattauna ta ba, bai ma dace ba, bai ma dace a zauna a ta tattauna ta ba. To amma shari da kuke da ƙaryata hadisin da haƙa'iq da kuke abin nan, shi yasa muke fitowa wani dole muke bayani wato akan wannan mas'ala. Akan wannan mas'ala annabin Allah shi ya faɗa, kuma ba za mu karyata shi kai mu ɗauki maganar ko mu ɗauki falsafan ka ba, ba za mu karyata sunna mu ɗauki surutun ka ba. Da haka yan uwa musulmai mu ji tsoron Allah. In sunna ta tabbata khalas, kamar yadda na faɗa, abu ne wanda ya kamata bai dace a ta tattauna shi ba. Amma duk wanda ya dace ya ce sai an tattauna shi kuma ya ce mu muke faɗan haka, to na ba da sanarwa tun ranan ya zo mu yi dirasan matanin da sanadin. Na ba shi goron gayyata, wanda ya kai a zauna da shi ya ga bata inganta ba ko bata tabbata ba waɗannan duka hadisan, wato daga na Abi Hurairah na Ibn Abbas, to ya zo mu yi dirasan sanadinsu da mataninsu. In kuma sun inganta sun tabbata, to me laifi na dan na karanta abin da aka rubuta shi shekara 1200 da ɗoriya a littafi? Me laifi na in na zo na karanta abin da aka tabbatar da shi a cikin littafi?
Shekara 1200, me laifina? Me laifin Dr. Jalo idan ya zo yi rubutu akan abin da aka tabbatar da shi shekara 1200 da ɗoriya? Dr. Jalo, me laifinsa? Me laifin wani ma kowane malami da ya zo ya karanta abin da aka tabbatar da shi shekara 1200 da ɗoriya? Me laifinsa? Abubuwa ne wanda ana auna su da ƙwaƙwalwa da kuma jahilci da kuma rashin sanin girman Allah. Kamar yadda muka faɗa, Allah shi yana aikata abin da ya ga dama ne. Kai ba kai saka ce ya Allah kaza kai kamata kai kaza ba, kaza shi ya kamata ka sanya shi guri kaza ba, kai baka isa ba. Shi Allah fa'alul lima yurid ne, kamar yadda muke ta maimaita wannan aya, yana aikata abin da ya ga dama ne. Da haka musanta tabbata ta hadisi kafirci ne. Allah ka raba mu da abin da zai sa mu zami, Allah ka raba mu da wato kafirci, Allah ka datar da mu akan Qur'ani da hadisi. Ya Allah ka sa duk wata maganar annabin kan Allah ya abin nan mu karɓe ta. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka rufa mana asiri. Ya Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa cikin ƙasar mu, irin bala'uka da muke ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kawo mana sauƙi, ya ba mu shugabanni na gari. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.